Take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin, shugaba Putin ya dage cewa yaƙin da ya kaddamar a Ukraine na tafiya yadda aka tsara, daidai lokacin da takwaransa Zelensky ke kira ga ƙasashen yamma su aika masa da ƙarin jiragen yaƙi. To yayin da yaƙin ke ci gaba da ƙazanta a Ukraine, hukumomi a Najeriya sun bayyana cewa nan gaba kaɗan ne ake sa ran isar sahun farko na 'yan ƙasar da suka tsere wa tashin hankalin.
Muna kyautata zaton insha Allahu yau can cikin dare za mu fara ganin dawowar gida. Wannan aiki bai kamata ya wuce sati ɗaya ba.
Ita kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, ta gabatar da jerin tuhume-tuhume kan DCP Abba Kyari da wasu mutum shida bisa zargin su da hannu a fataucin ƙwayoyi. Sannan wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ECOWAS ta gana da shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a Gini a ƙoƙarin ganin ƙasar ta koma turbar dimokuraɗiyya. Za kuma mu ji yadda ta kaya a kotu yayin da ake ci gaba da saurarar shari'ar da ake yi wa Abdulmalik Tanko, mutumin da ake zargi da kashe Hanifa Abubakar a Kano, amma sai bayan Muhammad Annur Muhammad ya karanto mana cikakkun labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
To shugaban Rasha Vladimir Putin ya tsaya tsayin daka yana kare matakin soji da ƙasarsa ta ɗauka akan Ukraine na mamayarta, yana cewa shirin na tafiya daidai wa daida yadda aka tsara shi. Da yake jawabi ga Majalisar Tsaro ta Rasha, Mr. Putin ya maimaita maganarsa cewa Rasha da Ukrainiyawa al'umma ɗaya ce, yana mai kirarin cewa abin takaicin shine an yaudari Ukrainiyawa, an yi musu wankin ƙwaƙwalwa.
Никогда не откажусь от своего убеждения, что русские и украинцы – это один народ.
Ya ce ba zan taɓa yin watsi da abin da na imani da shi ba cewa 'yan Rasha da 'yan Ukraine al'umma ɗaya ce, duk da cewa an tunzura wasu daga cikin Ukrainiyawan. Yawancinsu an yaudare su, an yi musu shigo-shigo ba zurfi da farfaganda kishin ƙasa ta aƙidar 'yan Nazi, mutanen Hitler. Mr. Putin ya yi zarge-zarge a kan dakarun Ukraine ba tare da wata ƙwaƙƙwarar shaida ba, ciki har da cewa suna garkuwa da 'yan ƙasashen waje inda suke hana su ficewa. Tun da farko a birnin Kiev, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya roƙi ƙarin taimakon kayan soji daga ƙasashen yamma, yana mai cewa ku bani ƙarin jirage. Yana mai gargaɗi da cewa idan Ukraine ta yi rashin nasara a yaƙin, shakka babu sai Latvia, daga ita sai Lithuania, sannan kuma Estonia, shugaba Putin zai afka ɗaya bayan ɗaya. Fadar gwamnatin Faransa ta ce a ɗazun nan shugaba Emmanuel Macron ya yi magana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, inda ya gaya masa kai tsaye cewa mamayar da yake wa Ukraine babban kuskure ne, kuma tunaninsa ya gaya masa abin da ba haka nan yake ba. A ruwaito Mr. Macron na gaya wa Mr. Putin cewa ya fai wa kansa ƙarya da ya ce Ukraine barazana ce ga tsaron Rasha, kuma yaƙin da ya faro zai sa Rasha ta gane kuranta matuƙa gaya. A lokacin musayar kalaman, shugaba Putin ya ƙeƙasa ƙasa ya nuna ko a jikinsa, ya ce Rasha za ta ci gaba da abin da take yi har sai ta cimma burinta. To hukumomi a birnin Mariupol mai tashar jirgin ruwa da ke kudancin Ukraine din na gargaɗin taɓarɓarewar halin da jama'a ke ciki a can, yayin da dakarun Rasha da suka yi wa birnin ƙawanya ke ci gaba da masa ruwan wuta ta sama. A tattaunawarsu da BBC, mataimakin magajin garin Serhiy Orlov ya ce an katse wutar lantarki da ruwa da kuma na'urar da ke ɗumama gidaje a birnin, abin da ya ƙara jefa jama'a cikin mawuyacin hali.
The shelling is continuing and the bombing is continuing. So from the point
Ana ci gaba da harba makamai da ruwan bama-bamai. Yanayin da ake ciki game da farar hula, a iya cewa muna cikin mawuyacin hali. Mr. Orlov ya kuma ce abu ne mai wuyar gaske a iya kwaso dukkanin gawarwakin mutanen da aka kashe, inda ya yi kiyasin cewa sama da farar hula 200 lamarin ya shafa. Can a birnin Chernihiv da ke arewa, Masu aikin agajin gaggawa sun ce harin da wani jirgin saman yaƙin Rasha ya kai kan wata unguwa mai gidajen jama'a ya hallaka aƙalla mutum 22. Rahotanni dai sun ce dakarun na Rasha sun ci gaba da ruwan bama-baman da suke wa birnin Kharkiv, sannan kuma sun ƙara dagewa a yunkurin da suke na kama iko da babbar tashar nukiliya ta Turai a birnin Zaporozhye da ke kudu maso gabashin Ukraine ɗin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar da ke sa ido kan harkokin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta ninka kusan biyu yawan sinadarin uranium ɗin da take ingantawa har zuwa kashi 60 cikin 100 a cikin wata 3 da ya wuce. Hukumar ta IAEA ta fitar da rahoton ne yayin da take yayin tattaunawa da ta farko yayin da tattaunawa kan farfado da yarjejeniyar nukiliya ta 2015 wadda ke nufin shawo kan Iran ta rage burinta na nukiliya ta shiga matakin siraɗi, wato ko ta ware ko ta waraye. A jibi Asabar ne dai shugaban hukumar Rafael Grossi ya tashi takanas ta zai tashi takanas ta Kano ya je Iran da fatan shawo kan matsalolin da suka kasance kadangaren bakin tulu wajen cimma yarjejeniya ta ƙarshe. An rantsar da wata sabuwar gwamnati ta daban da ke zaman kishiya ga gwamnati mai ci a Libya yayin da wutar fito na fito tsakanin ɓangarorin biyu ke ƙara ruruwa. An rantsar da Fathi Bashagha a matsayin firaminista a can birnin Tobruk da ke gabashin ƙasar, inda majalisar dokokin Libya ta zaɓe shi a watan da ya gabata.
Libya now appears to have two governments after a UN-backed roadmap to try to end years of fighting between.
Wakilin BBC ya ce yanzu dai kusan Libya tana da gwamnatoci biyu ne bayan da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙoƙarin dakatar da fada na shekara da shekaru na ɓangarori ya shiririce, inda aka kasa gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Disamba. Shi dai Prime Minister mai ci Abdulhamid Aldbeibah ya lashe takobin cewa ba zai sauka ba. Tun da farko Bashagha da aka rantsar a yau ya yi zargin cewa Prime Minister mai ci ya tsare sararin samaniyar Libya domin hana ministocinsa zuwa taron rantsuwar. Har ma ofishinsa ya ce an sace wasu ministoci biyu waɗanda suka kama hanya domin zuwa wurin a mota. Ana ganin halin da aka shiga yanzu ka iya sake tsinduma ƙasar ta arewacin Afirka cikin rikicin siyasa da yaƙi. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugaban Rasha Vladimir Putin ya kare matakin ƙasarsa na mamaye Ukraine, inda ya ce yaƙin da ake na tafiya yadda aka tsara. Mr. Putin ya ce ba zai taɓa janye kalamansa da ya shayi ba cewa 'yan Rasha da 'yan Ukraine duk al'umma ɗaya ne. Hukumomi a garin Mariupol da ke kudancin Ukraine na gargaɗin taɓarɓarewar halin da mutanen da ke buƙatar agaji ke ciki, yayin da dakarun Rasha ke ci gaba da lugudan wuta a garin. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kare dalilan kutsawar sojojin ƙasarsa cikin ƙasar Ukraine. Yana jawabi ne a wani taron Majalisar Tsaron ƙasar Rashar.
Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция.
Ya 'yan uwana, ina so na shaida muku cewa ayyukan soji na musamman na ci gaba da gudana cikin bin dokoki kamar yadda aka fasalta yi, kuma kamar yadda aka tsara. An kuma kammala tsara duk ayyukan da aka bai kowa da kowa cikin nasara.
Специальная военная операция.
Shugaba Putin ya kuma ce 'yan ƙasar Rasha da na Ukraine duka mutane ɗaya ne, kuma ya yi zarge-zarge da dama ba tare da samar da wata gamsasshiyar shaida ba da suka hada da cewa dakarun ƙasar Ukraine na amfani da fararen hula a matsayin garkuwa. A baya dai a birnin Kiev, shugaba Volodymyr Zelensky ya yi jawabi wa taron manema labarai yana mai yin kiran ɗaukin soji daga ƙasashen yamma tare da cewa ku ba da jiragen sama. Ya kuma yi gargaɗin cewa muddin ƙasar Ukraine ta kasa samun galaba a yaƙin, to ƙasashen Latvia da Lithuania da kuma Estonia za su zama na farko da shugaba Putin zai koma kai wa farmaki.
Якщо нас не станеться, не дай Боже, далі.
Abin Allah ya kiyaye, muddin aka ce babu mu, to kuwa daga nan sai ƙasashen Latvia da Lithuania da Estonia ne za su fuskanci kai farmaki, kuma sai ƙasashen Moldova da Georgia da Poland. Daga nan kuma za su tunkari katangar Berlin. Na tabbata, dole duniya ta nuna ƙarfinta ba tare da yin wani faɗa ba, kuma ba tare da rasa rayuka ba, saboda ƙarfin ya dogara ga diflomasiyya.
Це дипломатія.
Wakilan ƙasashen Ukraine da na Rasha sun fara gudanar da zaman tattaunawar zaman lafiya karo na biyu akan iyakar ƙasar Belarus. A yayin da ake kan tattaunawar, wani mai baiwa shugaban ƙasa shawara a birnin Kiev, Mykola Podolyak, ya ce bukatun ƙasar Ukraine na gaggawa sun ƙunshi tsagaita wuta da kuma buɗe hanyoyin agajin jin ƙai don kwashe fararen hula.
Ita kuwa ƙasar Rasha na buƙatar janyewar sojojin Ukraine tare da amincewa da Crimea a matsayin yankin ƙasar Rasha. Kana Kiev ta amince da 'yancin gashin kan yankuna biyu da suka ɓalle daga Ukraine a gabashin ƙasar.
A gaida Bilkisu Babangida. To, wani lamari da ke da alaƙa da rikicin na Ukraine, mahukuntan Najeriya sun ce nan gaba cikin dare ne ake sa ran sahun farko na 'yan Najeriya da suka tserewa yaƙi a ƙasar Ukraine zai sauka a filin jirgin sama na Abuja ko na Lagos. Tun bayan barkewar yaƙin ne 'yan Najeriya mazauna Ukraine, akasarinsu ɗalibai, suka fara tserewa zuwa ƙasashe makwabta irin su Poland da Romania da sauransu, inda suke sa ran kwaso su zuwa gida daga can. Sadiya Umar Faruk ita ce ministar harkokin jin kai a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Muktari Adamu Bawa ta wayar tarho.
Jiraguna uku ne za su je su wannan aiki, wannan kuma jiraguna uku za su tafi wurare daban-daban. Azman za ta tafi Romania, jirgin Air Peace zai tafi Poland, kuma Air Peace zai tafi Hungary. So wannan shine abin da muke ciki yanzu. Muna kyauta zaton insha Allahu yau can cikin dare za mu fara ganin dawowar su gida. Saboda wannan jirgin Air Peace tun jiya ya tashi, na Azman kuma ya tashi da ɗazu. Muna kyakkyawan zaton cewa insha Allah ya an gama duka nasassu abubuwa, tun da ka san dole sai an yi waɗansu abubuwa na check na lafiyar su da kuma yadda za a ga cewa an bi abun cikin tsari. Su mutanen embassy ɗinmu da suke daga Najeriya da suke can suna yin wannan, kuma kowane mutum za a ba shi kuɗi $100 ya riƙe, wanda ya zama kamar ₦58,000 kenan, da sun so za su iya amfani da shi su shiga motar zuwa gida. Kuma mutane uwaye da sauran mutanen da suke da 'ya'yansu a wurin suna iya zuwa Abuja Airport da Lagos su ɗauki yaransu.
Kamar mutum nawa ake sa ran za a kwaso gaba ɗaya?
Kamar yadda na faɗa maka, mutum 5,000 ne aka ba da approval ɗin dawowansu, amma kuma zai iya yiwuwa ba su kai 5,000 ɗin ba ko kuma sun fi haka, sai dai mun ga abin da muka iya ɗaukowa. Duk da haka ma kuma akwai waɗanda ma suka ce ba su son su dawo.
To amma idan mutum ya samu kanshi a wata ƙasa banda waɗannan uku da kuka lissafa, ya za a yi kenan?
To ina ganin duk wanda ya samu kanshi a wata ƙasa, da first thing abu da tunda akwai mutane, akwai ma'aikata 'yan ba da agaji da waɗanda suke aikin profiling mutanen nan, za a yi contact mu. In Allah ya sa ƙasar da muke da embassy ce ma, abin zai fi zuwa da sauƙi. Samu wani port har yanzu na cewa mutane sun tsallaka wani wuri ba.
Sawu nawa za ku yi a wannan kwaso mutanen da za ku yi daga waɗannan ƙasashe?
Sawun ya danganta da yawan mutanen da suka duba. In an ce ma mutum 5,000 ne, tafi 10.
Nawa za ku kashe wajen gudanar da wannan aiki?
To yanzu dai shugaban ƙasa ya ba da kuɗi dala miliyan 8,523,000.
Sadiya Umar Faruk, ministar harkokin jin kai a Najeriya. To, wata tawaga daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ECOWAS da ta kai ziyarar aiki a Gini a baya-bayan nan ta gana da shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar, Kanar Mamadi Doumbouya. Tawagar dai ta gana da hukumomin ƙasar ta Gini a ƙoƙarin ganin an samar da tsarin miƙa mulki hannun farar hula. Daga ƙarshen ziyarar, tawagar ta wato ta haɗin gwiwa ta fitar da wata sanarwa. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Makasudin wannan ziyara dai shine na tantance tsarin mika mulki ko na dawo da ƙasar a tafarkin demokuraɗiyya, jaddada goyon baya da ƙarfafa gwiwa ga al'ummar ƙasar Gine. Tawagar ta gana da shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar, Kanar Mamadi Doumbouya. Ta hakan ne kuma tawagar ta tattauna da Firaminista Muhammad Beavogui da ministan harkokin wajen ƙasar Morissanda Kouyaté da majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasa da kuma wakilan diflomasiyya da aka amince da su a ƙasar ta Gine. Sun yi marhaban da kafa majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasa tare da yin kira ga hukumar riƙon ƙwarya da su tsara jadawalin maido da ƙasar a tafarkin demokuraɗiyya kamar yadda taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS suka ba da shawara. Tawagar haɗin gwiwa ta yi marhaba da sakin tsohon shugaban ƙasar wanda ya samu damar fita gidan wasu harkokin shi. Ta yi kuma marhaba da ci gaban da mahukuntan riƙon ƙwarya suka samu, musamman na kafa gwamnatin riƙon ƙwarya.
Da kuma kafa majalisar riƙon ƙwarya ƙasa. Sai dai duk da hakan ta kasance cikin damuwa sosai game da rashin ingantaccen tsarin lokaci na dawowa da ƙasar kan tabarkin demokuraɗiyya. Don haka tawagar ta kira ga hukumar riƙon ƙwarya da su samar da jadawali cikin gaggawa don koma ga tsarin demokuraɗiyya da kuma kafa tsarin tattaunawa don tuntuɓar masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa da zamantakewa domin gujewa rikici. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo ta soke ziyarar da shugabannin ƙasashen Ghana da na Nijar za su kai a yau Alhamis kinnan a ƙasar Burkina Faso bayan amincewa da yarjejeniyar mika mulki. Sai dai in ji sanarwar ƙungiyar, tawagar ministoci za ta ziyarci Wagadugu a 'yan kwanakin nan. Ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci a sako hambararren shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
A Yamai ɗin da ke Jamhuriyar Nijar da kuma Abuja a Najeriya, yanzu ƙarfe 9 saura minti 16, 8 saura minti 16 a nan London da kuma Ghana. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.